Kin san wani abu ba kuwa? Ai nake gaya miki ne, duk lokacin da ake wannan azumin, in dai ba wai zuwa ne na ga wannan kyakkyawar fuskar taki ba, ni gaba ɗaya azumin ma sai in ji gaba ɗaya wahala yake bani.
Wallahi gaya ma, ka san ni ma ina ji da kai kuma ina yi son ka sosai wallahi.
Kin zama madara, kin daskare a cikin zuciyata, nake gaya miki.
Eh, yawa, baby baby. Ku ɗan dara min nan tsaya.
Kai kuma asuwa.
To shi kuma wannan ɗin wane ne?
Wannan? So kake ka san shi waye?
Yes.
To wannan shine jarumin nan wanda ya sace min zuciya. Wannan shine jajirtacce wanda baya guduwa da azumi. Masu kawo madara, Milo da su Bournvita da azumi har da su shinkafa. Ya ishe ka ko kuma in kara maka?
Kwaɗayatu kwaɗayatu. Eh, to bari in fiye ci. Eh.
A kan ma ka fece. Kan ma ka fece kawai shikenan, sai bayan sallah wai sai ku fara dawowa da azumi kawai, sai ku tafi a dinga kiran ku kuna danna mutane busy, wai bayan sallah wai sai su dawo wai su ce wani baby baby.
Wai yanzu kina ganin idan shekara mai zuwa ta zagayo ban kawo wannan madara?
Na san abin da zaka faɗa, dakata. Kai ɗin ma shekara mai zuwa idan baka kawo ba, wallahi koran.
Ya kawo kaza da kaza, haka ɓangaren lafiya, haka ɓangaren shi ne suka kafa mana wannan kwamiti din don su ma mu zo su bincika menene matsalar mu, me za mu yi mu ma mu zo mu yi gogayya da sauran masu shirya fim na duniya ma ba na Najeriya ba. To mun yi wannan shi ne abin da shi ne mission na KBF. Saboda haka shi ne muka samu mu zo mu tattauna matsalolin mu, mun tattauna mu ba su wayanda za su iya mana magani yanzu, ba wani abu bane a wurin su mana magani, wanda kuma yake na tsakatsaki ne da kuma na nan gaba wanda za a iya mana magani. To Allah ya da KBF za ta saurare mu. Kuma wannan KBF ɗin, kamar da shi shugaba ya faɗa, Janar Ibrahim Sani ba shi kaɗai ne ɗa a Najeriya ba, shi kaɗai ne ɗa a jihar Kano ba, amma shi ya fito ya tafi, ya ce ya ji ya gani, ya ce shi yana da kishi, duk wanda yake wata matsala za ta taso masa a jihar Kano, in Allah ya zai tare shi kuma za a masa magani. Assalamu alaikum.
Baby, ya aka waye ki ba zanda?
Silence. Da masu waƙa, da masu hasken fitila, da masu sauti, da editoci, da waye da waye, waɗannan farko. Idan a kantin Kwari kake sai da yadi, wannan industry tana samar maka da jari, tana ƙara maka tattalin arziki. Muna zuwa mu siyo kaya mu dinga kudu da kuɗin za ka mutum da kayayyaki. Haka ne jama'a? Idan abinci ne kake siyarwa ko restaurant ne da kai ko whatever, wannan industry ɗin tana patronizing, tana ƙara ma ciniki. Domin ba da komai saboda abincin da za a ci a location kaɗai a lokaci guda ya ishe ka cinikin wata guda a location. Idan abinci kake siyarwa a sai misali shinkafa, buhu, wane ne, kaza kaza kaza, wannan industry tana ma ciniki. Kai transport ne ma da kai. In gidan mai ne da kai, za mu tafi, za a tafi Kaduna, za a tafi Abuja, za a tafi Lagos. In gidan mai ne ma da kai, wani industry tana ƙara maka tattalin arziki. Saboda mu wato wani integrated industry ne wanda take taimakawa tattalin arziki na duniya. Gina gari kuma mun gina jihohin arewa, mun gina kuma Najeriya. Wannan sector ta fim na daga cikin sectors da suke ɗauke gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi nauye-nauye da ayyuka masu kuma cikin abin da zai baka sha'awa, za ka ga an yi faɗan ɗan daba, an yi rigimar wane ne, amma ba za ka taɓa jin sunan ɗan fim. Allah mu saba kullum za ka ji an yi rigima, ka laluba ka ji akwai wani actor sabo ko tsoho, saboda mu ɗan entertainment industry kullum muna cikin nishaɗi. Yanzu ni na shiga rukunin su tuna asa, amma na wallahi da yanzu sa'anni na wanda ban san fim in ka kira su zai kai ki sabda ko ba haka ba? Su mu kullum a cikin zaman lafiya da nishaɗi. Kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, national president, shi ne cewa samar da aikin yi ga matasa shi ne ginshiƙin kowa. Kamar yadda ya faɗi, 700.